Sannan ga mu kuma bala'in da muke ciki a cikin wannan ƙasa tamu, bala'in sace-sacen jama'a da yin garkuwa da su da jefa razani a cikin zukatansu. Harkar noma da hukuma take tutiyar cewar an samu ci gaba, ana nema a rusa shi. Shine ƙashin bayan arzikin arewacin Najeriya. Muna da shugabanci na musulmi da ke daga arewacin Najeriya, jami'an tsaro, shugaban hafsan sojoji na ƙasa musulmi, shugaban hafsan sojoji na sama musulmi ɗan arewa, shugaban 'yan sanda musulmi, shugaban NSSS musulmi ɗan arewa. Amma babu inda ake samun taɓarɓarewar tsaro irin a arewacin Najeriya. Noma yanzu ya gagara. Mutane da dama da suke noma yanzu sun bar noma sun koma neman harkar kwangila. To tafiyar ma da suke ake zuwa ana neman kwangilar a Abuja yanzu ta gagara. Kasuwanci yana nema ya gagara. Garuruwa irin Kano wanda ya ginu ne akan kasuwanci, baƙi suna shigowa su koma, yanzu tafiya tana nema ta gagara tsakanin Kano da Zamfara da Kano da Sokoto da Kano da Katsina da Kano da Abuja. To wannan hali na bala'i na ibtila'i, mu nemi Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana. Mun sha kira a wannan mimbari ga jami'an tsaro a mai da hankali. Yau wata 15 kenan muna kira a sanya halin dokar ta ɓaci a jihar Zamfara, amma an yi kunnen uwan shegu da wannan kira. Bal wannan gwamna na Zamfara amma zaɓe shi ya zamanto a cikin majalisar dattijai bayan ya tozarta amana. Wai ka ji jama'a, jihar da aka ce za ta yi shari'a, jihar da ta fara yin shari'a ita ce yanzu ta ɗauko matsafa 700,000 wai ai maganin fitinar tsaro. Matsafa, tsafi, tsafi za a rayar a cikin inda aka ce ai shari'a. Muna kira ga sarkin musulmi da sauran sarakuna su janyo hankalin sarakunan Zamfara, wannan bala'i ai maganinsa. Ana ta tozarta Alkur'ani a cikin jihar Zamfara, an ba su matsafa sun ba su laƙani, ana tafiya daga Zamfara, daga Gusau har zuwa Sokoto, ana jefar da feji-feji na Alkur'ani a gefe, a kwiɓi biyu na hanya, ana jefar da su. Wannan mutane sun gani ba tatsuniya ba ce, saboda matsafa sun ce haka ne za a yi ai maganin wannan al'amari. Za mu janyo ma kanmu fushin Allah. Allah Maɗaukakin sarki shadidul intiqam, mai tsananin intiƙami ne. Amma sai ka kasa gane menene azancin tunanin masu wannan mulki akan su zauna kawai sun zura ido suna gani ana zubar da jini kuma ana keta alfarmar addinin Allah. Hukumar kula da agajin gaggawa sun yi lissafi daga watan Disamba na shekarar da ta mutu zuwa wannan wata, wata uku kenan, halin garkuwa da mutane 200 da wajen 20 da wani abu, waɗanda ko aka kashe a cikin jihar Zamfara kawai, wanda ma aka sanar da su sun kai mutum 408. Gidaje wajen 250 an ƙona su an tashe su. Mutane wajen 31,000 an kore su daga gidajensu, an fitar da su daga gidajensu, su zamanto 'yan gudun hijira. Irin halin tsananin da muka samu a lokacin Boko Haram shine yake nema ya dawo. Kuma abin bai tsaya a jihar Zamfara ba, ya kai jihar Sokoto, ya kai jihar Katsina, ya gangaro ya soma shigowa cikin jihar Kano. Jihar Kaduna kuwa al'amarin ya riga ya ɓaci. Birnin Gwari da aka sani da noma, yanzu noma ya gagara, mutane ba za su iya ba. To waɗanda suke noman nan aka hana su yin noma tare da raunin imani da rashin wa'azi, su ne suke komawa a ba su bindiga, a ba su ganye, a ba su miyagun ƙwayoyi, su ma su ɗauki makami su rinka garkuwa da mutane, su mai da wannan ya zamanto sana'arsu. To ta yaya za a yi al'umma ta rayu haka? Ina hukuma take idan hukuma ta tozar, idan hukuma ta gajiya akan ba ma mutane harkar tsaro? Duk abin da ake tutiya an samu na gyara tattalin arziki, zancen banza ne idan ba a samu tsaro ba, abin zai ƙara taɓarɓarewa. Gwamnatocin arewa ya kamata su tashi su ɗauki a ɗauki halin wato ko ta kwana, a ɗauki halin da zai yi mana maganin wannan tsanani. Duk shugaba da ya tozarta tsare dukiyoyi da rayukan al'ummarsa ya tozarta amanar Allah. Gashi nan kun zo an zaɓe ku a cikin mulkin, To wallahi idan ba ku tsara wannan amana ba, wannan mulkin zai zamanto kunya da nadama tun a nan duniya, sannan kuma ranar alkiyama sai kun raina kanku a gaban Allah jalla wa'ala. Wani daɗi ne a cikin mulki, kana mulki amma waɗanda kake mallaka, waɗanda kake mulki a kansu sun kasa rayuwa, an kasa tsare musu rayuwarsu da dukiyoyinsu. To gatanmu shine Allah. Mu yi tawassuli da ayyukan ibada kan Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya inganta sha'anin zaman lafiya a ƙasarmu. Shugabannin nan namu Allah ya shirye su, Allah ya shirye su zuwa ga yin abin da ya dace, su mayar da hankali akan bayar da sha'anin tsaro a wannan ƙasa tamu. Sannan kuma waɗanda suka ɗauki hanyar fito na fito da Allah ta hanyar rayar da tsafi da layar zana da sauran mu'amala da baƙaƙen aljanu, muna kiransu su tuba ya zuwa ga Allah. Mu al'umma ce ta musulmi. Abinda Shehu Usmanu ya yaƙa ya rusa shine ake nema a rayar da shi a dauloli waɗanda suke dama su ne masu yin wato kafirci da maguzanci, shine ake nema a rayar. To wannan sarakunan musulunci ku ne masu riƙo da tutar Shehu. Shehu ya baku wannan tutar domin amana. Abinda ya yaƙi a kansa, aka zubar da jini, aka sadaukar da kai, har aka gina mulki a bisa shari'ar musulunci, kuma aka ba da wannan amana a hannunku, gashi nan kuna nema ku tozarta ta. Idan ba ku ɗauki mataki akan wannan ba, kun janyo hankalin wannan gwamna, kun mayar da shi ya zuwa ga kan daidai, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kama hannun azzalimi ku tsayar da shi akan gaskiya. In ba ku yi haka ba, za mu je mu halaka gabaki ɗaya. Mu abin da yake akan mu wajibi shine mu faɗa. To sannan muna kiran kuma al'umma, yanzu wajibi ne ƙungiyoyi, samari da mata da masu basira da lauyoyi da masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama, ku tashi ku yi rubutu, ku tashi ku je ku tsaya tare da 'yan majalisa na jiha da na tarayya, ku je ku gaya ma shugaban ƙasa dole a ɗauki mataki akan wannan al'amari. Muna gani a cikin jihar Filato lokacin da halin tsaro ya gagara, dokar ta ɓaci aka sa a garin, aka tsige, aka dakatar da gwamna, aka kawo gwamnan soja. Tun yau wata 15 ake wannan kira akan wannan gwamnan. Ya shi da kansa ya zo ya ce ba zai iya bayar da tsaro ba, ya ce shi ba zai iya bayar da tsaro ba, da kansa ya zo ya faɗa. To me yake yi? Maimakon ma a hukunta shi, wai sai aka yi masa tukuici da ba shi kujerar zama wakili a majalisar dattijai. Wannan ne zai zamanto wakili? Jama'a, ya kamata mu makanmu adalci. To sannan na ƙarshe kuma, wannan lokaci ne wanda yake cutar sankarau ta so mu bayyana a cikin al'ummarmu. Mu roƙi Allah, Allah ya yaye mana annoba, Allah ya yaye mana wannan cuta. Lokacin zafi irin cututtukan nan da yawa suna bayyana. Mu ɗauki kuma matakai na shari'a na kariya, na kare kai. Tsare rayuwa yana daga cikin larura a cikin addininmu. Mu tsare kanmu, a guji kwana a cikin ɗaki babu taga, babu iska. Sannan a guji, a yi ƙoƙari a je a yi rigakafi, musamman ga yara ƙanana. Ƙananan yara amana ne a hannunmu. A je a yi musu allurar rigakafin sankarau, saboda yanzu ya so mu bayyana a waɗansu jihohi, kusan jiha 15 a cikin wannan ƙasa tamu. Allah ya yi mana annoba, Allah ya yi mana bala'i. Allah ya umarce mu da yin salati ga manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi. Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين.
اللهم اصرف عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا. اللهم آمنا في أوطاننا واجعل الأمن والقرار في بلادنا. اللهم من أرادنا وأراد أمننا واستقرارنا بشر وسوء فأشغله بنفسه واحبسه في بدنه واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.